Bismillahirrahmanirrahim. ‘Yar Gudallen Sarki, babi na shida. A slow ‘yar Gudalle ta taho bayan ta ɗauko kyautar da ta tanadar wa yayan nata. A ɗaki ta kawo ta dawo, kamar ta kife take ji daga baya kuma da ta iso falon da ta bar su shi da mahaifiyarsu sai ta rage saurin. Ga wata kunya da take ji, nauyin yayan nata ya kama ta, hannunta dai ɗauke da turaren One in Town mai azababben ƙamshi, sai frame ɗin nan na Welcoming Bros. Ummansu dai na zaune tana tsumayin ta ga wannan kyauta da za a bai wa Yarima da ake ta ɓoye mata tun ranar da aka siyo ɗin. Shi kuwa Yarima zoben hannunsa yake ta faman murzawa, fuskarsa ɗauke da murmushi, yana jin ƙaunar ƙanwarsa na shigarsa. Gaskiya jininsu ya haɗu, ji yake ina ma ba sati 2 zai yi a gidan ba, a gaskiya ya yi masa kaɗan. Kuma ba damar ya ƙara tun da ƙasar ba irin tasu ba ce, komai a ƙa'idance yake su, ba sa ɗagun ƙafa, da suna yi sai ya ƙara wata guda, kamar yadda a farko ya yi zaton za su yi watan da har murnar hakan ta sa ya yayo ya gaya wa Ummansa in ya zo gida wata zai yi, yadda suka gaya musu a farko kenan. Sai kuma daga baya ya ji an rage musu hutun, a dole sati 2 za su yi su koma. Bai farga ba, yana cikin tunani ya ji ana faɗin, "Yayana, rufe idonka ka miƙo hannunka in saka maka zazzafar kyautarka." Take kuwa bai ɗago ba ya rintse ido tare da buɗe tafukan hannayensa, fuskarsa dai na nan da murmushi, dama shi ma'abocin yin murmushin ne, to bare yanzu yana cikin farin ciki. Umman na kallon 'yar gudallen ta saka masa ɗan ƙaramin frame da turare a hannunsa tana dariya, sai da ta ce ya buɗe kana ya buɗe ido. A kan kyautar ya buɗe manyan idanunsa yana zaro su cikin mamaki. Dariya ya saki yana jujjuya turaren yana faɗin, "Ke, ya aka yi kika san sunan turaren da nake amfani da shi? Tabbas Umma ce ta gaya miki." Da saurinta ta ce, "Wallahi Umma ba ta gaya min ba, a jikina na ji ina zuwa gurin turarukan na ji ba zan iya wuce shi ba, duk da ban san ya ƙamshinsa yake ba, amma haka kawai na ji cewar ƙamshinsa zai iya gamsar da kai. To ashe ma kalar naka ne, na ji daɗi kenan dai. Na iya zaɓe ko?" Ta ƙarashe da dariyarta tana kallon Ummansu. Umman ta yi dariya ta ce, "To da me ka ɗauki 'yar tawa? Tana da kwanya fa, ga ta da fahimtar abubuwa. Ni ban riƙe sunan turarenka ba ma bare ka yi zargin da sa hannuna a kan siyayyarka. Ni da ake ɓoye min ma sai yanzu fa na ga abubuwan da aka siyo maka." Kallon 'yar Gudalle Yarima ya hau yi da wani yanayi na jin daɗin abin da ta yi masa. Ta sadda kanta ƙasa tana ƙasƙas da yatsunta. Jikinta ya mace da wannan kallon na yayan nata. Ya yi ƙasa da kansa yana kaɗa kai alamun gamsuwa, yana ƙoƙarin buɗe takarda da aka rufe frame ɗin ya ga ta yi. Ya ga ta yi saurin danne hannayensa tana faɗin, "Kar ka buɗe sai ka je ɗakinka, kada Umma ta gani." Umma dariya ta yi ta ce, "Oh, ni kam na ga ta kaina, to in tashi in ba ku guri mana."
Kawai tunda ba a son na ganina. Yarima ya ce, "A'a Umma, yi zamanki kawai, idan na je ɗakin na buɗe, ni dai ki taya ni godiya ga ƙanwata, jinina mai sona, insha Allahu ƙanwata zan baki kulawar da yaya na ciki ɗaya zai baiwa ƙanwarsa a kanki. Dai kam sai inda ƙarfina ya ƙare, na yi wannan alƙawarin babu mai taɓa ki ya kwana lafiya." Umma ta ce, "Allah ya haɗe kawunanku, na ji daɗi ni ma na ƙara jin ƙaunarki my daughter." Tabbas ina taya Yarima godiya ga Allah. Allah ya ƙarfafa muku zumunci. A hankali 'yar Gudalle ta ce, "Amin." A ɗaki da Yarima ya je ya daɗe tsaye da frame ɗin nan a hannunsa yana ta kallon rubutun yana jin daɗi a ransa. Tabbas yarinyar ta san kalar da yake so. Ya yi mamaki sky blue shine best colour nashi, wato a hirar da suke yi ta waya ta ji ya faɗa mata, shi ya sa ta riƙe a ranta ta yi abin da ta faranta masa da yanayin kalar. Tabbas ya ji daɗi sosai ba kuma zai manta alƙawarinta ba. Har dare bai iya fitowa daga ɗakin ba, yana ta think a kan wannan lamari, tunanin fuskar ƙanwar tasa yake yi kawai, ina ma ta kai munzalin da sai ya yi soyayya ta gaske da ita. Da sai ya nemi alfarmar a haɗa su aure don ya morewa rayuwarsa, don samun mace kyakkyawa kamar Gudalle abu ne na babban dace da morewa. Sai dai kash, Gudalle yarinya ce da ƙwaƙwalwarta yanzu ba za ta ɗauki soyayya ba, dole ne ya yi rainon son da ya ji ya shige shi nata. Tabbas son ta yake, so na aure ma kuwa. Ya sha alwashin nan ya yi wa kansa alƙawarin zai ajiye son ta har sai ta girma zai gaya mata, ya san kuma ba za ta ƙi yayanta ba. Yana da amannar cewar iyayensu ma za su yi farin ciki da wannan lamari. Shi kam ya kamu da yawa don fuskarta take ta masa gizo a lokacin da take zubaba masa murmushinta mai ƙara ƙawata mata fuska. Haƙiƙanin gaskiya bai taɓa soyayya ba, bai ma san so ba. Shi ya sa duk yanzu ya rikice, da a ce ta kai munzalin ma sai ta yi masa dariya don haukace mata zai yi a yau da sai ta masa laƙani da suna farin shiga. Abin mamaki ba ya ƙarewa, muna yi wa 'yar Gudallen kallon yarinya ƙarama da ba ta kai munzalin yin soyayya ba ko jin so, ita tana can riƙe da filo a kan gadonta tana ta juyi tana tuno yayanta da kyakkyawan murmushinsa, ita ma tana murmusawa tana jin wani yanayi mara misaltuwa a kansa. Tashi ta yi zaune tana faɗin, "Wato abin da nake ji a kan Yaya son 'yan uwantakewa ne kenan, soyayyar gaskiya kenan, so na jini guda." Sai ta yi dariya. Washegari da wuri ta tashi da kanta ta yi masa breakfast don tun zuwanta gidan ta iya wasu abubuwan na ci ma. Da haɗa drinks, ko hadiman da suke a ɓangaren Fulani mamakinta suke yi yadda take da kaifiyar basira, in dai ta ga abu sau ɗaya to yanzun za ta kwashe ta iya har ma ta fi wanda ya koya mata iyawar. Da yake tun a gida ta gama firamare ta kuma iya karatun Hausa da haɗa kalmomin Ingilishi. Babbar makaranta ta yi Shi ya sa take da basira sosai. A yanzu secondary school za a saka ta, shi ya sa ta fi so ta yi karatu a waje, amma ta ga kamar Mai Martaba ba ya so, kuma ta sha alwashin roƙonsa da rarrashinsa a kan ya bari ta ɗage ƙasar waje ta je ta yi dogon karatu ko ta zama 'yar gayu ita ma a dama da ita. Ga dai Yaya Yarimanta nan fatarsa kamar silba don haske tamkar ma ta jarirai, ga shi ɗan gayu, maganarsa ma ta musamman ce. Da kanta ta kai wa yayanta kayan karin kumallon, yana toilet yana wanka, ta shiga kawai sai ta ajiye a kan tebul ta fita, amma ta ɗora wata 'yar takarda a kan plate ɗin da ta rubuta "Good morning yayana Yarima mai jiran gado." Ta fice da sauri jin kamar ana taɓa ƙofar toilet ɗin za a fito. Ko da ya fito ya je ga kayansa ya ɗauko jallabiya ya zira a lokacin 10n safe, dama tun asuba da ya tashi ya yi sallah yake jin wani yanayi mai daɗin gaske, ko don ya kwana a ƙasar shi ne da ya daɗe bai kwan cikinta ba shi ya sa yake jin daɗi a ransa haka. Bai lura da kayan da aka dire masa a kan tebul ba sai da yake shirin fita ya je don gaida iyayensa ne sai idonsa ya kai kan dining table ɗin ya ga flask da plate an rufe da alamun wani ne ya kawo masa abin kari. Ya je gurin idonsa ya gane masa 'yar takardar ya ɗauka ya buɗe yana fara karantawa ya hau murmushi yana jin daɗi a ransa. Wato ƙanwar nan tasa tana da abin mamaki kenan, ita ta shigo ta kawo masa wannan kayan karin kumallon kenan. Ya ji daɗi cikin ransa. Sai dai kalmar da ta rubuta ta ba shi mamaki da dariya, wai Yarima mai jiran gado. Ya ajiye takardar a gefe ya zauna buɗe plate ɗin ya hau karyawa. Ƙwai ne da ya sha kayan haɗi aka soya shi ya yi kyan suya, kana an soya dankali da jam-jam kaɗan a gefen dankalin. Abin ya ba shi armashi don kunun gyaɗa ne a cikin ɗan flask ɗin, yana son kunun gyaɗa, ya yi missing ɗinsa, da alamun Umma ta gaya mata yana son kunun gyaɗa shi ya sa aka haɗo masa da shi. In ko ita ta yi masa duka waɗannan abin karin ba ƙaramin ƙara burge shi ta yi ba, yarinyar ya ga alamun za ta iya kama zuciyar wanda ya fara kamuwa da son ta. Kwana 5 da dawowar Yarima, yau ya shirya tsaf cikin kayan sarauta ya nufi sashin takawa domin ya sanar da shi yana son ya fita rangadi ya yi nishaɗi ko bayan gari ya je ko gidan gonar da ake musu kiwo na mahaifiyarsa ne wanda ya kusa unguwa guda. Akwai kaji da awaki da zabbi da talo-talo da sauran ababe dai masu rai, kowanne kuma da masu kula da su. To yau kam yana son zuwa ya bai wa idonsa abinci na abubuwan da ya daɗe bai gansu ba. Galadima da Waziri ya tarar tare da sarkin. Ya duƙa ya gaida su dukansu cikin ladabi tare da komawa kusa da mahaifinsa ya zauna. Galadima ya kalli Yarima ya ce, "Yarima, ya karatu, fatan an kusa ƙarƙare shi?" Yarima ya yi murmushi kansa a ƙasa ya ce, "Insha Allahu mun kusa gamawa Baba. Ina wajen Jabir shi ma?"
Ya kusa ko yanzu ya yi rabi. Galadima ya gyara zama ya ce, Jabir shi muna sa ran dawowarsa ma a watan gaba, ya ce zai dawo ƙasarsa da karatun, don ya ga abokan karatunsa suna ta dawowa. Ya ce makarantar suna haɗa baki da manyan ƙasar, sai dai kana gama karatu kawai ka ji an kai ka aiki wata ma'aikatar an riƙe ka ta dole babu shawartar bare jin ra'ayi, shi ya sa yake gudun a yi musu hakan, zai dawo ba shiri ya cigaba da yi a nan, tunda sauransa shekara guda karatun naku ne a likitance akwai tsayi. Dariya Yarima ya yi ya ce, to ai shi Jabir karatunsa ya fi nawa tsayi, medicine yake karanta shi ya sa zai fi ni daɗewa ma, duk da ya riga ni tafiya, ni kuma ka ga Abba Germany doctor nake so na zama, likita a ɓangaren mata. Ku taya mu da addu'a kawai, Allah ya sa mu dace. Galadima ya ce, to Ubangiji ya sa ku gama lafiya, ku fara aiki kuma sana'a. Waziri ya amshe da amin yana faɗin, ai sun burge ni sosai, har wataran ina jin ina ma a ce ina da ɗa namiji ni ma ya shiga fagen karatun nan a dama da shi, to 'ya'ya mata Allah ya bani, babbar ma bata fi sa'ar 'yar Gudalle ba, shekarunta 15 take a yanzu da haka. Da kaɗan nake ga za ta girmi 'yar Gudalle, ba don haka ba. Don haka ba ni da damar da zan ce ta yi karatu na likitanci tunda mace ce 'yar aure ce ita, sai dai ko a ɗakin mijinta in ta sami damar nan. Takawa ya murmushi ya ce, Hindu ɗiyarka mai basira ce, ya kamata ta yi karatu mai tsayi, amma auren da wuri ya fi cancanta. Don haka duk mijin da za ta aura ya kamata a yi masa maganar karatunta, don na ga Hindu mai basira ce, makarantarsu ma nake so 'yar Gudallena ta shiga saboda makarantar mai kyau ce. Gyaɗa kai Waziri ya yi ya ce, ya kamata kam. Yarima ya rankwafa ya ce da mahaifinsa, ranka ya daɗe zan fita bayan gari har zuwa gidan gona. Takawa ya gyaɗa kai ya ce, to ba laifi ka je amma kar kai dare, ina son ganinka in ka dawo, za mu yi magana mai muhimmanci. Ya gyaɗa kai yana faɗin, an gama Abba. Fitar Yarima da sakanni Baba Galadima ya gyara zama ya dubi Takawa ya ce masa, ni ko da za ka amince ranka ya daɗe, ina nema wa Jabir auren 'yar Gudalle muna kamu kafin wasu shekaru, saboda ina gudun a lokacin da ta kai Munzali in lokacin da ka ambata na sahalewar aurenka a kanta ya yi, ta zo ta fidda wani mu kuma mu rasa ta. Tuntuni nake ta wannan tunanin ina kwaɗaita wa Jabir ita saboda a ƙara danƙon zumunci dai, tunda marainiya ce kar ta yi nisa da mu. Gaban Takawa sai da ya faɗi amma bai nuna komai ba. To masu sauraro, sai ku biyo mu a kashi na gaba domin jin wace amsa sarki zai ba da.